السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba 24 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan magabata, amin. Sai ce malam, wanda ya samu sallah raka'a ɗaya ko biyu, cikowa zai yi ko ramuwa zai yi, kuma yaya ya kamata ya yi? To akwai hadisai guda biyu waɗanda suke magana akan yadda za a rama sallah ko yadda za a cika sallah. Dukkaninsu suna cikin littattafai ingatattu, Sahihul Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza uqimatis sala fala ta'tuha wa antum tas'un fa'atuha bis sakina ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. A wata ruwayar ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu. Abin nufi idan an yi iƙamar sallah to kar ku taho sallah a guje, ku taho a tsanake a natse. Duk abin da kuka zo kuka samu to in an idar da sallah sai ku cika. A wata ruwayar in an idar da sallah sai ku rama. To lafazin ku cika da lafazin ku rama shine malamai suka yi saɓani wajen fassara shi. Yaya cikawar take kasancewa kuma yaya ramawar take kasancewa? Cikawa dai shine ka yi abu kamar yadda yake. Na farko shine a farko, na biyu shine mai biye masa, na uku har ƙarshe. Amma ramawa shine abin da ya wuce maka a gaba shi za ka yi. To kaga idan kalmar ramawa za a yi amfani da ita, kenan abin da mutum ya rasa tare da liman to shi zai yi. Idan ka rasa raka'a mai fatiha da sura to ita ce za ka yi a ƙarshe. Idan ka rasa raka'a mai fatiha kaɗai to ita za ka yi a ƙarshe. Idan ka rasa karatu a bayyane to shi za ka ci ko shi za ka yi a ƙarshe. Idan ka rasa karatu a asirce to shi za ka yi. Ma'ana dai abin da ya kubuce maka shi za ka yi. To amma ita wannan ruwayar ta cewa a rama ita ce ruwayar da ta fi ƙaranci, waccan ita ta fi ta shahara. Hadisin yana da ruwayoyi da yawa, amma duka ruwayoyinsa da fa'atimmu fa'atimmu suka zo. Lafazi ruwaya guda shine ya zo da faqadu. To sai malamai suka ce shi kansa faqadu din ma'anarsa fa'atimmu, domin alqada yana zuwa da ma'ana al-itmam. Mu a Hausa sai mu ce ramawa cikawa, amma su Larabawa duk abu ɗaya ne. Ko lafazin faqadu aka yi amfani da shi, su dai a wajensu ma'anarsa shine fa'atimmu, cikawa. Suka ce domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin haji da umra ga Allah. Can kuma sai ce fa idza qadaytum manasikakum, ay fa idza atmamtum manasikakum. Da haka kalmar qada sai Allah ya amfani da ita a wajen al-itmam. Da haka suka ce ko a hadisi din ma qada'un yana nufin itmam. To bisa ga wannan, wanda kuma shine zance mafi inganci, idan mutum ya zo ya riski sallah sai tarar liman ya yi raka'a biyu a sallah mai raka'a huɗu, an yi zaman tahiya an tashi sai ya samu raka'a biyun ƙarshe. Idan sallar azhar ce, kaga raka'a biyun farkon da ya rasa Fatiha da sura ake karantawa, haka ma in La'asar ne haka ma, in magriba ne haka ma, in isha ne. Sai dai a azahar da la'asar ana karatu a ɓoye, a magriba da isha kuma ana yi a bayyane raka'a biyun farko, amma duk Fatiha da sura ake karantawa. To idan a azahar ne, idan ya tashi zai ramo bayan ya samu biyun ƙarshe da liman wanda Fatiha kaɗai aka karanta, to again shi ma mai Fatihar kaɗai zai sake karanta, ba mai Fatiha da sura zai ba. Suka ce saboda shi a wajensa biyun ƙarshensa dai su ne masu Fatiha kaɗai, duk da ya riski liman a biyun ƙarshen liman masu Fatiha kaɗai, to amma shi a wajensa su ne na farko. Maganar bai karanta sura ba, wannan liman ya ɗauke masa, domin damar liman yakan ɗauke wa mamu abubuwa da yawa ba sai sai ya yi ba. Amma idan ya ce yanzu Fatiha da sura zai kawo, tunda masu Fatiha da sura biyu ya rasa tare da liman, to ya jirkita sallarsa, ya mai da ita sama da ƙasa, upside down. Yanzu ya ɗauki ƙarshe ya kai shi farko, ya ɗauki farko ya kawo shi ƙarshe. To da haka wannan kenan. Idan a sallar magriba ce ko isha, idan ya tashi zai ramo ko zai ciko, in isha ce raka'a biyun da zai yi Fatiha kaɗai zai karanta kuma a asirce. Ba zai ce to ai biyun ƙarshe na liman ya samu kuma karatu a asirce aka yi kuma Fatiha kaɗai aka yi ba, ba ruwansa da wannan. Shi a wajensa su ne na farkonsa, duk da shi liman su ne na ƙarshensa. To amma sallarsa zai kalla shi yadda take, ba sallar liman ba. An fahimci wannan? To wannan shine zance mafi inganci, kuma haka za a rama salloli. To amma duk da haka, tunda akwai waccan fahimtar, tare da cewa ba ita ce mafi rinjaye ba, idan mutum ya rama da tsari na waccan fahimtar, tsari na waccan fassarar, ba za ka ce sallarsa ba ta yi ba. Amma dai wannan shine ya fi kasancewa daidai, wallahu a'lamu. Tambaya ta biyu ya ce, malam, yaya hukuncin sallar wanda yake bin liman, amma da ya ga liman ya yi yunƙurin yin sujjada, kafin ya ce Allahu akbar ya bi shi? Ma'ana mai yin aiki tare da liman a sallah baya jiran sai liman ya yi sannan ya yi, wanda asali shine ba ka yin komai a sallah sai ka jira liman ya yi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala taktalifu alaihi. An sa liman ne dan ku rinka koyi da shi, kar ku saba mai. Sai ya ce fa idza kabbara fakabbiru, in liman yayi kabbara ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbira, kar ku yi kabbara sai ya fara. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'u fi ruku'u, wala tarka'u hatta yarka, kar ku yi ruku'u sai liman yayi. Wa idza rafa'a farfa'u wala tarfa'u hatta yarfa. Da haka da haka, in ya dago sannan ku dago, kar ku dago sai ya dago. To wannan shine asali a sallah. To amma ana iya samun wani mai azarbaɓi, wani kan liman din ma yayi yayi, wani kuma tare da liman din suke yi. Shi yasa malaman fiqh suke da wata kalma ta azanci, suka ce a sallah mutum iri uku ne: akwai wal liman, akwai sa'an liman, akwai kanin liman. Wal liman mai yi kafin liman yayi, sa'an liman mai yi tare da liman, kanin liman mai jiran sai liman yayi sannan yayi. Suka ce to biyun farkon nan ba su da sallah, da wan liman da sa'an liman. Malaman fiqh sun ɓata sallarsu, suka ce kanin liman ne kaɗai mai sallah, wanda yake jiran sai limaminsa yayi abu sannan yayi. To amma magana mafi inganci, wannan laifi ne, amma bai kai a ɓata sallah da shi ba. Tabbas laifi ne, kuma laifi ne da ke iya jawo azaba babba a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu wanda yake ɗago kansa kafin liman ya ɗago baya tsoron Allah ya mai da kansa jaki. Malamai sun yi fassara biyu game da wannan hadisin. Wasu ka ce a duniya ne abin zai faru. To ya ake nufi Allah ya mai da mutum mai kan jaki a duniya? Suka ce ana nufin Allah ya mai da shi ba gidaje, ya ɗauke masa ƙwaƙwalwa, ya ɗauke masa basira, ya ɗauke masa fahimtar gane abubuwa, ya zama kamar jaki dolo dolo. To ukubar da Allah yake wa mai riga liman aiki kenan a sallah. Wasu malaman suka ce a'a, a duniyan ne, hadisul wa'id ne, jan kunne ne.
Abin nufi, yadda Allah ya mai da wasu daga cikin Yahudawa aladu, ya mai da wasu daga cikin Yahudawa birrai, to kai ma wannan aikin ka sani yana iya jawo Allah ya mai da kai jaki kai kuma. Kuma ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba. Wani lokaci zaka iya jin an ce an nemi mutum a rasa, kuma ba wai ƴan kwal ne suka ɗauke shi ba. Idan Allah ya ga dama sai ya batar da kai, a neme ka a rasa, wani laifi kake masa sama da ƙasa, ya canja halittarka kuma ya ɗauke ka daga duniya. Allah yana iya yin haka. To dai maganin kar aika a soma, ya kamata a kiyaye. Wasu malaman suka ce sai an je lahira ne Allah zai yi hukuma. Duk mutumin da yake riga limamin sa yin aiki a sallah, to idan an je lahira Allah zai mai da shi mai kan jaki. Za ka ga ya tashi da gangar jiki ta mutane, amma kansa kuma na jaki ne. To da ka gan shi ka san laifin da yake yi a duniya shine riga liman aiki a sallah. Kamar yadda Allah ya ce yu'raful mujrimuna bisimahum wa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. A ranar lahira duk masu laifi in ka gansu, kowa ba sai an gaya maka ba, za ka iya gane laifinsa. Yanzu mutumin da yake da mata biyu, yake cutar ɗaya, yake fifita ɗaya akan ɗaya, zai tashi da paralysis, shanyewar jiki. Da kaga mutum ya tashi a lahira jikinsa ya shanye, ka san me laifinsa, tunda a duniya Allah ya riga ya faɗa, hadisai sun faɗa. Da kaga mutum a lahira ya tashi jikinsa lafiya lau, amma fuskarsa sakeleto, mai roƙon mutane ne wanda suka mai da bara ta zama sana'a. Manzo Allah ya ce haka za su tashi a ranar lahira. La yazalu rajul yas'alu an-nas hatta ya'ti yawm al-qiyama wa laysa fi wajhihi muz'atu laham. Manzo Allah ya ce mutum ba zai guje ba yana roƙo, ya mai da roƙo sana'a, sai ya zo ranar tashin alkiyama daidai da tsoka ɗaya ta nama babu a fuskarsa. Haka in kun ga dama ku ta yi, in kun ga dama kar ku yi, amma dai ga hukuncin. Manzo Allah ya faɗi haka. To haka kowane laifi an faffaɗi alamar da mai shi zai tashi. Yau mata biyaddu wujuhum wa taswaddu wujuh. A ranar lahira wasu zaka ga fuskar su bakin kirin, wasu kuma fuskar su fara tas. Fa amma alladhina swaddat wujuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Duk mutumin da ka gan shi ya tashi fuskar sa bakin kirin a lahira, kafiri ne, ba sai an gaya ma ba. Wa amma alladhina biyaddat wujuhum, wanda kuma kaga fuskar sa tana haske tana annuri, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, wannan dan aljanna ne. To da haka Allah subhanahu wataala ya riga yayi bayani na kamanni na masu laifi da za a gane su da shi a ranar tashin alkiyama. Wujuhun yawma idhin musfira dhalikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani zai tashi a ranar tashin alkiyama kaga fuskarsa an tara masa yawu da majina da kaki a fuskarsa, kuma bai isa ya goge ba, haka zai je filin alkiyama da su. Sahabbai suka ce to wannan kuma me laifin sa? Yace tofawa gabas yawu yake yi. Duk mutumin da zai kakin majina ya tofa gabas, to a ranar lahira duk za a tara masa kayansa ya zo da su filin tashin alkiyama. To da ka ba a tofawa gabas yawu ko majina, sai dai ka tofa hagu ko ka tofa ƙarƙashin ƙafarka. To wannan duk daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye kenan. Tambayarsa ta gaba ne tambaya ya ce, malam menene matsayin yin shiru da ake yi a cikin sallar asuba bayan karatun Fatiha, kuma mai ake cewa kafin ruku'u? To wannan shine abin da ake kira da qunut a sallar asuba, wanda wasu daga cikin malamai kamar mazhaban Malikiya sun ɗauke shi a matsayin mustahabbi. Shine mutum zai karanta Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusli alayka alkhayra kullahu wa la nakfuruka Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa ilayka nas'a wa nahfidu, har zuwa ƙarshe. To da hadisan da suka zo da wannan ba su inganta ba, ba su inganta ba. Ba wani kunuti dawwamamme da ake yi a sallar asuba, babu shi da hadisi ingantacce, babu shi. Hadisi ya zo cikin sunan na Imamu Ahmad, hadisin Sa'ad ibn Tariq al-Ashja'i, tabi'i ne, babansa Tariq al-Ashja'i sahabi ne, yayi sallah a bayan Annabi, yayi a bayan Abubakar, yayi a bayan Umar, yayi a bayan Usman, yayi a bayan Ali. Da ka ɗan yake tambayar baban, yace baba, kayi sallah bayan Annabi, kayi bayan Abubakar, kayi bayan Umar, kayi bayan Usman, kayi bayan Aliyu, Shin wannan shirin da na ga ana yi yanzu kenan, kaga abin tun zamanin tabi'ai aka fara da sunan alqunutu, shin ana yi a zamanin annabi? Sai ce ai bunayya muhdath, ya ce kai ɗana rabu da wannan kirkirarren abu ne, annabi bai yi shi ba. To da haka duk maganganun da malamai suka dogara da su maganganu ne masu rauni. Wannan kunutun na sallar asuba dawwaman ne, babu shi a sunna. Abin da aka sani na alkunutu kawai guda biyu ne, daga kunutun wuturi sai kuma kunutun nawazili. Kunutun wuturi shine duk lokacin da aka yi sallar shafa'i da wuturi, ko kai kaɗai ne ko a jam'i, liman zai ɗaga hannu bayan ya yi ruku'u ya ɗago a raka'a ƙarshe ta wuturin, zai yi addu'a Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita har zuwa ƙarshe, kamar yadda Alhassan ibn Ali ya ce annabi ne ya koya masa wannan, kuma ashabu sunan duk sun rawaito, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Da haka wannan shine kunutul witri, sawa'an a sallar wutri ta azumin Ramadana ko ta wajen Ramadana duk ana yi, sawa'an mai sallah shi kadai ko tare da liman duk ana yi. Sai dai a lura da kyau, shi sai an yi ruku'u an ɗago a raka'a ƙarshe kawai kan a tafi sujada sai liman ya fara. A kafin kai ayi abin nan, bayan an gama karatu kai kafin ayi ruku'u, bayan an gama karatu kafin ayi ruku'u. To shi kuma na biyun kaga shi wannan a sallar wuturi kawai ake, shi yasa ake kiransa da kunutul witri. Ita kuma sallar wuturi nafila ce. Sannan shi kansa ba wai kullum da kullum ake yi ba, ba kullum da kullum ake yi ba. To sai kuma kunutun nawazili. Kunutun nawazili shi kuma a sallolin farilla ake yi, sallolin farilla ake yi, ba kaɗai ta asuba ba. Za a yi a azhar, za a iya yi al'asar, za a iya yi magriba, za a iya yi isha, kai har a sallar juma'a duk ana iya yi. Kuma shi ana yi ne idan wani abu ya taso wa al'umma, ko dai na alkhairi ko na sharri. In na alkhairi ne dan Allah ya tabbatar, in na sharri ne dan Allah ya kawar. To bambancin wannan da wancan shine, shi wannan sai an yi ruku'u an ɗago, shi kuma wancan kafin a yi ruku'u ake yi. Sannan shi wancan an rawaito kalmomin da annabi ya koyar a yi, Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi haƙi zuwa ƙarshe. Amma shi kuma wannan an bar kowane liman da yanayi ya yi wa mutane addu'a da abin da ya dace. Kaga idan ana cikin zaman lafiya ne, wani alkhairi ne ya tunkaro al'umma, kaga liman zai yi addu'a ne na Allah ka tabbatar mana da abin da muke sa rai na alheri, in wani sharri ne Allah ka kawar. Musamman harka ta rashin tsaro Najeriya, ai ta alkunutu Allah ya mana magani. Harka ta tsadar rayuwa, ai ta alkunutu Allah ya sauƙaƙa. Yahudawa da suke ta kakkashe ƴan uwanmu Falastinawa, ai ta addu'a Allah ya rusa su, Allah ya taimaki Falastinawa akan su. To wannan duk shine kunutun nawazili. Kuma shi gejin yinsa baya wuce wata ɗaya, ba a wuce wata ɗaya ana yi. Domin abin da hadisin ana ya ce annabi ya yi irinsa ne wata ɗaya. Akwai lokacin da annabi ya tura waɗansu daga cikin sahabbansa mutum 70, duk mahaddatan Ƙur'ani ne, ana kiransu da ƙura'u zuha. Annabi ya aike su su je su yi wani abu, sai suka biya ta wani ƙauye, sai wasu kafirai suka ji labari, sai suka tare su, duk suka yanka su mutum 70. To shine manzo Allah ya musu alƙunutu na wata guda. Wannan shi ake kira da kunutun nawazil. To da haka wannan shine alƙunutu, ba wancan ba. Wancan duk da kamar yadda na faɗa akwai malaman da suka faɗa, amma gaskiya babu madogara mai hujja ta da dalili na cewa a yi, domin da hadisan da aka dogara da su ɗin ba su inganta ba, suna da rauni. To tambaya ta ƙarshe kuma a wannan takarda, mai tambayar ya ce, malam, yaya hukuncin mutumin da ya nemi a bashi kuɗi za a yi business, kuma ga abin da zai baka, sai ce kadan ya dawo maka da kuɗin da ribar, riba ce? Ba riba ba ce. Wannan mudaraba ake ce masa. Mudaraba shine kai kana da kuɗi, ni kuma ina da dabarun neman kuɗi, ko kai kana da kuɗi amma baka da lokacin juyawa, shi kuma wani yana da lokacin juya kuɗin kuma ya iya juyawa. To sai a bashi a ce ka je kai business, duk ribar da aka samu ga ka'idar da za mu bi wajen rabawa, ko a raba daidai ko a raba uku, mai dukiya ɗaya dukiyar ɗaya, kai kuma ɗaya. Duk dai yadda kuka yi ka'ida, musulunci ya yarda da wannan. Shi ba bashi ba ne.
Da haka shi wannan idan ya dawo maka da uwar kuɗinka da ribarka, ribarka halacce, in dai kasuwancin halattaccen kasuwanci yayi, wannan ba shi da matsala. Shine bai'ul murabaha ko mudaraba, duk da ake faɗa da yare na fiqhu. To amma wanda kake tsammani shine a bawa mutum bashin kuɗi kuma ya ce zai rinka ba da kaza, to wannan riba ce, haramun ne. Ba ka ba da bashi dan a rinka baka ƙari, in dai na kuɗi ne haramun ne. Ko sule 5 aka baka, to wannan sule 5 ɗin ta zama riba. Da aka shi bashi ba a ba da shi dan a ci riba. Asalin bashi taimako ne, in dai bashi ne na kuɗi da kuɗi, sai dai in bashi ne na kaya a biya da kuɗi, to wannan babu laifi. Ka ba mutum bashin mota 1,000 ka siya ka bashi, shi kuma zai biya ka 1,500, ko ka bashi bashin gida 10,000 ka siya amma shi zai biya ka 10,500 ko makamancin haka, to wannan ya halatta, domin ba bashin kuɗi da kuɗi ba ne, bashin kaya ne a biya da kuɗi, to wannan kasuwanci ne. Shi kuma kasuwanci ana yin sa ne don a samu riba, da haka wannan babu laifi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce ina yau malam fatan alkhairi, to na gode. Ya ce tambaya na wai shin addu'a tana iya canza wani ƙaddara da Allah ya nufa bawa da shi? Wassalam, ka sha ruwa lafiya. Eh, addu'a tana canja ƙaddara. Addu'a tana canja ƙaddara. Na farko dai ka sani ita kanta ƙaddara iri biyu ce. Akwai ƙaddarar da Allah maɗaukin sarki ya rubuta tintin tale-tale, ita wannan baya canja ta. Akwai ƙaddarar da Allah ya rubuta ta kuma ya sa mata dalilai da sharuɗa da sabubba. An gane ko? Bari mana misali yadda za mu fahimta. Duk wani ɗan adam a duniya Allah ya rubuta ajalinsa, lokacin da zai mutu. Kowa yana da lokacin da zai mutu kuma yana da lokacin da aka haife shi. To amma Ubangiji ya rubuta wa kowane ɗan adam ajali biyu ne. Ajali na farko shine asalin lokacin da aka rubuta maka tun lokacin halittarka, ga arzikin da zaka samu, ga kwanakin da zaka yi a duniya, ga lokacin da zaka mutu. Ƙaddara ta biyu shine idan wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to wancan ƙaddarar za a canja masa ita. An gane ko? Shine misali sada zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sada zumunci yana canja ƙaddarar ajali kuma yana canja ƙaddarar arziki. Allah ya ƙaddara maka za ka samu kaza na arziki a duniya, wannan in ka rayu ba tare da yin zumunci ba kenan. Amma idan kana zumunci to abin da za ka samu ya fi haka, za a ƙara ma. Allah ya rubuta maka za ka mutu shekara kaza, wannan in baka sada zumunci. Amma in kana sada zumunci to Allah zai ƙara maka wannan kwanakin, zai canja waccan rubutun yayi wani. To shine abin da Allah yake nufi, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah yana shafa abin da ya so na kaddara kuma yana tabbatar da wanda ya so, domin littafin gaba ɗaya a wajensa yake. To da ka ita kaddara iri biyu ce, idan wane ya yi kaza zai yi kaza, in kuma ya yi kaza za a canja ya yi kaza. Wannan ko shakka babu Qur'ani ya tabbatar kuma hadisai sun tabbatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce man sarrahu ay yumsaqa lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, a ƙara masa kwanakinsa na rayuwa, ajalinsa ya tsawo, to ya sada zumunci. Sai malamai suka ce wannan hadisin baya cin karo da ayar da ta ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ajali ya zo ba a ƙarawa ba a ragewa. Suka ce abin da ake nufi, idan baka sada zumunci ba har ka bari rubutun farko da aka yi maka lokacin sa yayi, to ba za a canja ba. Allah ya kaddara misali za ka rasu 2024, amma in ka sada zumunci to zai ƙara maka shekara 10, la'alla ka kai 2034. To sai baka sada zumuncin ba har 2024 din yayi, to Allah ba zai canja ba, mutuwa za ka yi. Amma in tun 2023 sai ka ji wa'azi sai ka fara sada zumunci ka, to sai a canja wannan, sai a ƙara maka kwanakin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya ce wannan shine abin da Allah yake yi. Sannan Allah ya kaddara za ka samu kuɗi kaza ko za ka mallaki arziki kaza, wannan shine asali. In babu sadaka, babu kyauta, babu sada zumunci. To amma idan kana sadaka, kana kyauta, kana sada zumunci, to shi kuma Allah zai ƙara maka. Kaga an canja tsohuwar kaddara, an rubuta wata sabuwa. To irin wannan yana faruwa da nassosin Qur'ani da kuma na hadisi kamar yadda muka karanta. Tambayarsa ta gaba ya ce, menene fa'idar ciyarwa kuma menene falalar ciyarwa? Wassalam. To ciyarwa ibada ce mai girman gaske, ibada ce da sanadiyyata mutum yakan shiga aljanna, kuma rashin yinta yana iya kai mutum wuta. Allah maɗaukin sarki ya ce dangane da 'yan aljanna, wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. An gane ko? Wa daniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tazlila wa yutafu alaihim bi aniyatin kaza kaza har ƙarshe. To cikin abin da 'yan aljanna suka yi suka samu wannan, sai ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru. Da aka ciyarwa tana jawo mutum ya shiga aljanna. Shine ma a wata ayar cikin suratul Balad Allah ya ce fakku raqaba, ku yi ƙoƙari ku tsallaka babban tsauni wanda shi ya sha gaban ku ya hana ku shiga aljanna. Wani zai ɗauka gaban aljanna akwai wani dutse kenan. A'a, kawai tashbihi ne, kwatantawa ne. Yadda ka san tsallaka dutse yana da wahala, to shiga aljanna tana da wahala. Me yake sauƙaƙa maka ka tsallaka dutse? Shine ko dai ka hau wani abin hawa da zai tsallakar da kai, ko ka samu wata matattakala da zaka taka ka haye. To shi kuma abin da ya tsare gabanka na shiga aljanna ba dutse ba ne, wasu ayyukan ibada ne sai ka yi su ne aka kamanta da kamar dutsen. To yin su shine kamar hawa abu mai saukin da zai tsallakar da kai dutse wanda zaka shiga aljanna. Sai Allah ya faɗa ya ce wa ma adraka mal Aqaba, wa ya gaya maka ko wa ya sanar da kai me ake nufi da dutse a nan wanda ya hana shiga aljanna? Ba irin dutsen duniya ake nufi ba. Sai Allah ya ce fakku raqaba, abinda ake nufi yan tabawa. Idan ka yan tabawa to kamar ka tsallake tsaunin da ya hana ka shiga aljanna ne, yanzu zaka shiga aljanna. Sai Allah ya ce au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko ciyar da abinci a lokacin da ake yunwa. Duk mutumin da yake ciyar da abinci lokacin yunwa, to kamar yanzu ya tsallaka dutsen da ya hana masa shiga aljanna ne ya shiga. Yatiman za mataraba aw miskinan za mataraba. To da haka wannan yana daga cikin falalar ciyarwa, za ka samu shiga aljanna da ita. Kuma yana daga cikin laifin da 'yan wuta za su faɗa da kansu, dalilin da yasa suka shiga wuta ba sa ciyarwa. Ubangiji madaukakin sarki yana gaya mana bayan an sa 'yan wuta a wuta, mala'iku za su tambaye su, ma salakakum fi saqar, me kuka yi kuka ja aka sa ku a wuta? Qalu lam naku minal musallina, sai su ce sallah ce ba ma yi, wa lam naku nut'imul miskina, kuma ba ma ciyar da talakawa, wa kunna naqudu ma al-kha'idin, mun kasance muna wasa tare da masu wasa 'yan duniya, ba mu ɗauka cewa wannan lahirar gaske ba ce, in an faɗa sai mu ji kawai kamar tatsuniya ake. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, muna ganin alƙiyaman ma ƙarya ce, hatta atana al-yaqin. Muna cikin irin wannan yanayi har mai aukuwa ta auku, shine mala'ikan mutuwa ya kwankwasa mana ƙofa, to magana ta ƙare. To kaga ko duk abin da zaka shiga aljanna sanadiyarsa, kuma a rashin yinsa zaka iya shiga wuta, ai ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Wannan kadai ya isa ya nuna maka falala da fa'idar ciyarwa.
Wani mai ɗan tambayin gyara ce salatu tasbihi tahiyyar ta ƙarshe da za a yi, shin za a yi tasbihin ne sannan a yi tahiyyar ko kuwa sai bayan tahiyyar za a yi tasbihin?
A kafin a yi. Wani yana tambaya game da sallar salatu tasbihi a tare a ƙarshe wacce daga ita sai sallama, tasbihin sai bayan sallama za a yi ko kafin sallama? Kafin a yi sallama da ai idan mutum ya yi sallama Kafin tahiya, kafin tahiya sai kuma a yi tahiya sai a yi sallama.
Tahiyya ko kafin?
Idan mutum ya riga ya sallama ai ya bar sallah. Da haka kafin tahiya ga Allah ya ƙara mana lafiya, amin. Yace tambaya ta, mutum ne yake bin jami'i a sallah amma hankalinsa Gaba ɗaya baya wajen sallar, yana bin jam'i ne kawai, tunaninsa shi yana ƙawata masa damuwarsa ko damuwar shi. Ma'ana dai mutum yana sallah amma babu khushu'i, babu nutsuwa a cikin sallah. Sallar ba za ka ce ba ta yi ba, amma ba ta da cikakken ladar sallah. Sallar da aka yi ta babu khushu'i, sallar ta yi amma babu cikakken ladan sallah. To wannan shine. Mai tambaya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, ina hukuncin yin sallah a musalla? Musalla shine kamar ɗan fili da aka kewaye ake sallah, ko an gina ko ba a gina ba, inda an shimfiɗa tabarmi mutane suna sallah wajen, shine musalla. To me hukuncin yin sallah a irin wannan waje yake nufi? Yace idan akwai masallaci wanda ake hamsu salawat, ma'ana a kusa, kuma alhalin ga masallaci a kusa, to shi ma sallar ta yi amma ladan bai kai na masallaci ba. An gane ko? In a masallaci guda ne wasu su ware suna sallah bayan galiman yana sallah, to wannan sallar su bata yi ba. Amma kana daga wajen masallaci, ko da a haraba ne kana sallah, liman a ciki yana sallah, to sallar ka ta yi amma ladan ka bai kai na wanda suka yi a cikin masallaci ba. Ina fata an gane. Sannan tambayarsa ta biyu ya ce, wankan janaba kala nawa ne? Wankan janaba kala biyu ne. Na gamu da tambayoyi da yawa masu magana akan wankan janaba. Wankan janaba, wankan janaba ba abu ne wanda ni nake ganin a nan za a yi wa mutum bayanin sa ba. Abu ne wanda ya kamata ka je ka keɓe da malami ya maka dalla dalla, shi ya kamata. A nan dai ka sani cewa ibada ba za ta yi ba sai da tsarki. Ya ake tsarkin? Sai ka tafi wajen malami, sai koyar da kai ga ruwan da ake tsarki da shi, ga yadda ake yin tsarkin. To wannan shine zai warkar da buƙatar ka sama da haka. Da haka wankan janaba kala biyu ne: akwai sigatul kamali, akwai sigatu al-ijza. Akwai yadda yafi kamala, akwai yadda in an yi yayi, ba yabo ba fallasa. Idan mutum yanzu yana da janaba, kawai sai ya niyyar wankan janaba, kawai sai ya buɗe shaya sai ya shiga shawa, wankansa yayi inda ya cuɗa ko ina da ko ina. Abinda kawai zai ƙara shine sai ya sa ruwa a bakinsa ya kuskura kuma ya shaƙi hanci, shikenan. Domin da baki da hanci suna cikin gaban wankewa a wankan janaba. A wankan janaba manzo Allah yana yin alwala sai ya kuskuro cikin baki kuma sai ya shaƙa ruwa. To da ka koda ba za ka yi da alwala ba, dole sai ka kuskura baki kuma sai ka shaƙa ruwa, su ma ka wanke waɗannan wajajen. To idan mutum ya yi wannan wankan janabarsa ya yi, duk da ba haka aka so a yi wankan janaba daki daki ba, amma in yi haka ya yi. Ko mutum ne ana ruwan sama kuma yana da janaba, kawai sai ya niyya sai ya shiga ruwa ya masa duka, wankan janabarsa ya yi. Matuƙar shi ma zai kuskura baki ya shaƙa ruwa, kuma zai iya yin sallah da wannan wankan da ya yi a haka. To amma asali shine wankan janaba sai ka tanadi ruwa a gabanka, ka wanke hannuwanka guda biyu a waje kafin ka sa hannu a cikin ruwan, sannan ka yi amfani da hannu, sannan ka sa sabulu. Yawa wajen wanke hannun da farko ka sa sabulu ka gugurje hannunka. To sannan sai ka yi amfani da hannun dama wajen ɗebo ruwan kana bawa hagu, kuma kana wanke jikinka duk inda mani ya taɓa a jikinka ka tsaftace. To sannan sai ka zo ka sake wanke shi wannan hannu na hagu, sai kuma ka ɗaura alwala, cikakkiyar alwala irin ta sallah. Abinda kawai ba za ka yi ba shine wanke ƙafa. To sannan sai ka zo ka tsoma hannunka guda biyu a cikin ruwa, ba ɗebowa za ka yi ba, ka jiƙa su kawai, sai ka mutsuka gashin kanka ka mutsuka. To sannan kuma sai ka haɗa hannuwan guda biyu kana ɗebo ruwan kana zubawa a kanka har sau uku. In ka gama sai kuma ka zuba wa ɓangaren dama sau uku, sai ka zuba wa ɓangaren hagu sau uku, sai kuma ka watsa duka ka wanke jikin baki ɗaya. To sannan sai ka ja gefe, sai kuma ka wanke ƙafafuwan can da baka wanke ba a alwala. To shine sigatul kamal, wannan shi yafi cika a wankan janaba. Amma wancan kuma in an yi yayi. To a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 79 cikin wannan sura mai albarka, suratul baqara, faɗin Allah madaukakin sarki: fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Da ta yau za mu tashi farkon aya ta 80, faɗin Allah madaukakin sarki: wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Kuma wannan shine darasinmu na 22 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah yake wa qalu, kuma sun ce su suwa su Yahudawa, ma'ana yana daga cikin laifukan da suka yi wa Allah ƙarya da suka yi ta yi da sunansa, su ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, su ce abu kaza kaza ne alhalin ba kaza ɗin ba ne. To shine Allah zai faɗi ɗaya daga cikin ƙaryace-ƙaryacensu kuma da sunan addini kuma da jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa qalu, kuma sun ce lan tamassana naru, da ɗaya wuta ba za ta taɓa mu ba, abin nufi ba za mu shiga wuta ba, illa ayyaman ma'duda, sai zama na 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Ma'ana Yahudawa suna gaya wa mutane cewa duk abin da Annabi Muhammad yake faɗa na cewa su 'yan wuta ne za su shiga wuta ba haka ba ne, su in sun shiga wutan ma wasu 'yan kwanaki za su yi. To kaji fa, ma'ana sun yadda za su shiga, musun shi ne ba za su daɗe ba. To ai an gudu ba a tsira ba, in dai ka yadda za ka shiga, to ai kuma sai yadda aka yi da kai. Ai kamar wanda yake cewa ne shi ba zai shiga wuta ba kuma ya kafircewa Allah. Abu ɗaya za ka yi in kana so ka tsira daga wuta shine kar ka yadda ka mutu ka je lahira, shine kawai ka guje wa Allah. Amma in ka kuskura ka mutu, to ai an gama da kai. Domin da ka mutu za ka san cewa shayi ruwa ne, za ka gane kai ba kowa ba ne. Tun a duniya da yawan mu ai mun ga yadda mutane suke, wane mai isa ne, wane mai mulki ne, wane mai kaza ne, wane tsoronsa ake. Amma da ya faɗi ya mutu, ka je kan gawarsa ka gani yadda zai zama abin tausayi. Baya iya komai, ba abin da yake iya wa kansa. Da za ka je kamare shi ba zai iya ramawa ba, da za ka zunguri kansa ba zai iya tankawa ba. To kaga Allah ya riga ya gama da bayi tun da ya dora musu mutuwa kuma dole suka karɓa, an gama da kai. Ta malam ƙala rawi, Allah ya ji kansa da rama, ya ce ai duk mutumin da ya mutu da ka kalle shi ka san ransa a ɓace yake, ba ai mai daidai ba. To Allah ka sa kar mu game da ɓacin rai a ranar mutuwar mu. To me ya ja Yahudawa suka yi wannan ƙaryar? Al-Imam Hafiz Abubakar ibn Mardawayhi ya rawaito hadisi cikin littafinsa na tafsiri da sanadi zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce lamma futihat Khaybar, yayin da aka buɗe Khaybar. Khaybar wata unguwa ce da a gefen Madina, ko wani ƙauye ne a gefen Madina. Lokacin da Annabi ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna zaune a Madina, sai aka zo aka yi yarjejeniyar zaman lafiya. Ga dokoki da ƙa'idoji da kowa zai kiyaye wa kowa don a zauna lafiya. To amma Yahudawa sai suka rinka saba wannan alkawarin lokaci bayan lokaci. To shine a ƙarshe sai manzo Allah ya kore su daga garin Madina duka. To da aka kore su sai suka koma wannan ƙauye a wajen Madina, sai suka tare a can, shi ake kira da suna Khaibar. To shi ma Khaibar ɗin da suka zauna a can ba su bar Annabi ya zauna lafiya ba. Yau su tsokane shi a can, gobe su haɗo baki da wasu a kawo masa hari a can. To shine sai manzo Allah ya bi su Khaibar ɗin ma, wanda wannan ya faru ne a shekara ta 6 bayan hijira. To da haka Annabi ya je Khaibar ɗin nan ma ya fatattake su, ya ƙwace ikon garin daga hannunsu, tare da dai ya bar su su zauna, amma ba su suke iko da garin ba. Ya kafa gwamnati a wajen, ya naɗa shugabanni, aka ɗora musu haraji, kuma suka yadda da cewa za su zauna a bisa ga ƙa'idoji da dokoki na gwamnatin musulunci. To Abu Huraira ya ce lokacin da aka yi wannan buɗe Khaibar, uhudiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shatun fiha summun. Sai Yahudawa saboda makircinsu sai suka kawo Annabi kyauta ta soyayyar akuya ko gashasshiyar akuya. To sun san manzo Allah yana son naman akuya, kuma musamman kafar baya ta akuya. Da haka sai suka gaso masa ita, amma sai suka zuba guba a ciki. Suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wata ruwayar malamai suka ce da aka kawo Annabi zai ci, sai akuyar ta gaya masa karkaci ni, an sa guba a cikina. To amma saboda shi manzo Allah yana da bambanci da mu, shi Allah tuni ya bashi lamunin dan adam ba zai iya kashe ka ba, da ka kar ka taɓa tsoron wani makirci na wani dan adam. To duk da ya san cewa akwai guba a ciki, amma sai ya ci, saboda Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas. To da haka manzon Allah ya ci. A wani ƙaunin kan ya cin bayan ita akuyar ko cinyar ta gaya masa an zuba mun guba karkaci, Sai ya kirawo waɗanda suka kawo masa akuyar, ya ce ku zo. Sai manzo Allah ya ce ijma'u li man kana min al-yahudi hahuna, duk yahudawan da suke Khaibar a taro mun su su zo nan. Sai aka taro masa su. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su bayan an tara su, man abukum, waye ubanku? Ma'ana ku a cikin ƴaƴan Yahuda, kakannin Yahudawa, ƴan gidan waye, daga wani tsatso kuka fito? Faƙalu, sai suka ce fulan, suka faɗi sunan kakansu, suka ce mu ƴaƴan wane ne. Ƙala, sai manzo Allah ya ce kazabtum, ƙarya kuke yi, ku ba ƴaƴan wane ba ne cikin kakannin Yahudawa, bal abukum fulanu, ubanku shine wane, ku tsatson wane ne. Domin wata hikima ta Allah, su Yahudawa ta hanyar kakanninsu ana sanin halayensu. Yanzu in dai ka jabba Yahudi annabi, to tsatson Annabi Musa ya biyo. In ka ji ba Yahudi mai mulki, to tsatson Haruna ya biyo. A 'ya'yan Haruna Allah ya sa masu mulki, a 'ya'yan Musa ya sa annabawa. Idan ka ji ba Yahudi mai kaza, ana gane su da halayensu da kakanninsu. To haka nan 'ya'yan Annabi Yaqub kowa da irin halinsa. Duk ba Yahudan da ya biyo tsatson wani cikin 'ya'yan Annabi Yaqubu, to zaka samu halinsa kaza ne, wanda ya biyo 'ya'yan wani halinsa kaza ne. To shine da suka yi wa annabi ƙarya, ya ce ƙarya kuke yi, ku ba 'ya'yan wani ba ne, ku 'ya'yan wani ne. Faqalu sadaqta wa bararta, suka ce kayi gaskiya kuma kayi nagarta. Thumma qala lahum, sannan annabi ya sake cewa da su, hal antum sadiqiyya, shin za ku yi min gaskiya in na sake tambaya ku an shay'in in sa'altukum anhu, duk abin da na tambaye ku za ku ga yin gaskiya? Kalu, sai suka ce na'am ya Abul Qasim, eh ya babban Alqasim, duk abin da ka tambaye mu za mu gaya ma gaskiya. Wa in kazzabnaka arabta, ai in mun ma ƙarya ma za ka gane, kama arabta kazibana, kamar yadda ka gane ƙaryar mu ta ɗazu, fi abina, dangane da babanmu da muka gaya maka wanda ba shi ba ne ba. Faqala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da su, man ahlun nari? A attaura kun karanta akwai yan wuta, akwai yan aljanna, to su waye yan wuta? In an je lahira suwa za su shiga wuta tsakanin mu da ku? Faqalu, sai suka ce da annabi, nakunu fiha yasiran thumma takhlufuna fiha. Suka ce mu ne za mu fara shiga wuta, amma ba za mu daɗe ba, da mun ɗan yi kwana biyu uku muka fita, sai ku kuma ku zo ku shiga, saboda tsabar san kai. Faqala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, iksanu wallahi, iksa'u wallahi la nakhlufukum fiha abadan. Manzo Allah ya ce ku ja jiki makaryata, wallahi mu ba za mu taɓa shiga wuta ba, ku ne dai za ku shiga kuma ku za ku dawama a cikin ta. ثم قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa da su, hal antum sadiqiyya, shin za ku yi min gaskiya an shay'in in sa'altukum anhu, game da duk abin da zan tambaye ku akai? Kalu, suka ce na'am ya rasulullah, eh za mu maka gaskiya ya Abul Qasim. Kala, sai annabi ya ce hal ja'altum fi hadhihi shati summan, wannan akuyar da gaske ne kun zuba mata guba? Domin ta gaya min cewa kun zuba mata guba. Faqalu, sai suka ce na'am, eh da gaske ne mun zuba mata guba. Kala, sai annabi ya ce fa ma hamalakum ala zalika, to me yasa kuka zuba mun guba dan in ci? Faqalu, sai suka ce aradna in kunta kadiban an nastariha minka, abin da muke so in kai makaryaci ne ba annabin gaske ba ne, in muka baka guba ka ci ka mutu mun huta da sharrinka. Amma wa in kunta nabiyyan, in ku kai annabin gaske ne kamar yadda attaura ta gaya mana annabin ƙarshen zamani, lam yadurruka, mun san guban mu ba za ta iya kashe ka ba. To shine sai manzo Allah ya dariya ya ce to kun yi gaskiya a nan. To kamar yadda ruwayoyi suka nuna, wani daga cikin sahabbai a gefen annabi da ya ga annabi ya ci, shi ma tuni ya kuncina ya ci. To shi kuma take gubar ta kashe shi, ko shurawa bai faɗi ya mutu. A wani kaulin malamai suka ce aka kamo matar da ta sa gubar, manzo Allah ya ce aje a sara kanta, kisasi na wannan ran da ta kashe. A wani kaulin malamai suka ce bayan annabi ya mata tambaya me yasa kika yi haka, ta ce na yi ne dan in gwada ka, dan in fita daga shakku, dan malaman mu kullum sai su ce mana ba kai ne annabin ƙarshen zamani ba, wani wajen kuma sai mu ga alamomin annabta ta bayyana a gare ka. To cikin abin da aka gaya mana a Taura, in annabin ƙarshen zamani ya bayyana, duk mai makirci ba zai iya kashe shi ba, shi kisansa sai dai in lokacin da Allah ya ɗiban masa na ajali ya mutu.
To shine manzo Allah sai ya dariya ya ce to ku ƙyale ta, ta ci alfarmata. Shi sai ya biya diyyar wanda aka kashe din daga baitul mali, ya biya kuɗin. To haka wasu malamai suka ce. To dai a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙaryata Yahudawa akan wannan da'awa da suka yi na cewa ba za su shiga wuta ba, kuma in ma sun shiga wasu kwanaki za su yi su fita. To shine sababin saukar wannan ayar. Allah ya ce wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Cikin ƙaryace-ƙaryacen da suke yi, suke ruɗan mutane da shi cewa wai su ba za su shiga wuta ba sai wasu kwanaki ƙididdigaggu. Shine al-Imam al-Aufi ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, me ake nufi da al-ayyam al-ma'duda, kwanaki ƙididdigaggu da suke nufi? Suka ce su ne kwana 7, a wani ƙaulin suka ce kwana 40. Me yasa suka ƙayyade wa kansu shiga wuta da kwana 7 ko 40? Suka ce saboda a iya sanin su laifin da suka yi wa Allah wanda zai wajabta a shiga wuta na kwana 7 suka yi ko na kwana 40. Suka ce wannan bautar ɗan maraƙin da suka yi bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, kamar yadda Annabi Musa ya faɗa a baya, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl. Suka ce kwana 40 muka yi muna yi kafin Musa ya dawo. To tunda ku kwana 40 muka yi, duk kwana ɗaya na bautar ɗan maraƙi za a yi mana horo da shi mu kwana ɗaya a cikin wutar jahannama. Da haka da 40 ta cika ba mu fure. To kaga wannan ƙarya ce. Tabbas Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka wuta zai shiga, amma bai ce ba akwai ranar fita, bal dawwama za a yi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ubangiji ya ce lalle ku sani wanda ya mutu yana shirka Allah ya haramta masa shiga aljanna. Kwata kwata ma maganar zai shiga aljanna bata taso ba. Wa ma'awahu an-nar, makomarsa ita ce wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma azzalimai ba su da mataimaki. To da ka Ubangiji ya ce kul ka ce da su attakattum inda Allah ahadan, shin wai kun yi alkawari ne da Allah akan haka cewa in kun shiga wuta kwana 7 za ku, ko in kun shiga wuta kwana 40 za ku? In kun yi alkawari ne da Allah to ku fito da alkawarin a gani mana. In shi yi muku alkawari a cikin attaura to ku fito da ayar mana ku karanta a jita. To ko shakka babu ko magana ce ta molanka, ba inda Allah ya ce musu in sun shiga wuta kwana 7 za su, ba inda Allah ya ce in sun shiga wuta kwana 40 za su, da haka wannan alkawarin babu shi. To in kwa da akwai, falai yukhlifa Allahu ahada, shi Allah baya saba alkawari. Domin Allah madaukakin sarki ya fi kowa cika alkawari, ya fi kowa riƙe alkawari. Wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada walakin akthar an-nas la ya'lamun. Da haka Ubangiji ya ce falai yukhlifa Allahu ahada, shi fa Allah baya saba alkawarinsa. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun, kai bari dai kawai kuna faɗar abin da baku sani ba ne ku jingina wa Allah. Ma'ana magana cewa an yi alkawari babu ita, kawai magana ce ta kuna yin ƙarya da sunan addini, kuna yin ƙarya don ku ruɗi mabiya, kuna yin ƙarya don a ci gaba da ganin ku mutanen ƙwarai alhalin ba mutanen ƙwaran ba ne ba. Sai Allah ce
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce bala, tabbas, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma miyagun ayyukansa suka rinjaye shi, suka kewaye shi ta ko ina da ina, fa ulaika ashabun nari, to irin waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, wanda za su dawwama a cikinta. Kalmar sayyi'a da kalmar khati'a a nan malamai sun yi maganganu dangane da me ake nufi da sayyi'a, me kuma ake nufi da khati'a. Wasu malaman suka ce kalmar sayyi'a ana nufin ƙananan zunubi, kalmar khati'a ana nufin babban zunubi. To da haka man kasaba sayyi'atan, wanda ya ƙanana ƙananan zunubai har suka taru suka yawa suka zama manya, wa ahadat bihi khati'atuhu, suka zama manyan da suka kewaye shi ta ko ina da ina, wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Domin shi ƙaramin zunubi in dai zaka dawwama kana yin sa to zai zama babba. Shi yasa malamai suka ce la kabirata ma'al israr wala sagirata la sagirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Duk kankantar zunubi in yau za ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, to fa ya zama babba. Domin daman manyan abubuwa ai daga ƙanana ƙanana suka haɗu suka girmama. Kamar misali dutse, Duwatsu manya-manya da kake gani, ai tsakon kwani ne suka taru suka cure sai suka ba da babban dutse. Shi yasa Imam Ahmad ya ce kalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wa hadar kamashin fawqa ardil shauki yahdharu ma yara la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha wa kabiraha inna al-jibala min al-asa. Da ka ya ce kalli dhunuba, ƙyale zunubai, saghiraha wa kabiraha, kanana da manya, zaka tuqa, wannan shine tsoron Allah. Wa hadar, ka rayu a duniya kana taka tsantsan, kamashin fauqa ardi shauki, kamar mai tafiya akan ƙasar da aka shimfiɗe ta da ƙayoyi, ya hazaru ma yara, yana tsoron inda zai sa kafarsa. Wannan shine bautar Allah, kana taka tsantsan, kana sanin ina kafarka ta fito, ina kuma za ka ɗora ta gaba. Kamar mai tafiya a cikin bola ko a wajen da yake da abubuwa masu haɗari, ba ko ina yake jefa kafarsa ba, a'a, sai ya yi taka tsantsan, ya tabbatar nan wajen babu kaya, ba kwalba, ba abin da zai cutar da kafarsa, sai ya sa. Kan ya ɗaga sai ya kalli inda zai sa ta kuma ta gaba. Sai ya ce la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha wa kabiraha, kar ka wulaƙanta zunubai kankana na ballantana manya. Innal jibala min al-hasa, manya manyan duwatsun nan da kake gani tsakoyi ne suka taru suka cure suka ba da su suka girma suka mai da su manya manya. To da haka duk kankantar zunubi da za a ce maka ƙaramin zunubi ne, in yau za ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi, to ya zama babba. To da haka a sayyi'a tana zarkida ta zama mai khati'a. Dan ita sayyi'a asali shine ƙaramin zunubi, shine Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah ce in kuka nisanci manya manyan zunubai, to mu kuma za mu gafarta muku ƙanana ƙanana kuma mu shigar da ku aljanna. To sannan kalmar khati'a da muka ce babban zunubi, wasu malaman suka ce babban zunubi wanda bai kai shirka ba, wasu kuma suka ce a babban zunubi shirka ake nufi ana, wanda ita ce mafi kololuwan manyan zunubai. Inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce mafi girman zalunci. To da haka suka ce abin da aya take nufi, wanda ya mutu yana shirka zai shiga wuta. Waɗansu malaman suka ce a aya tana nufin wanda ya mutu yana babban zunubi ko da wanda bai kai shirka ba ne ba zai shiga wuta. Dan haka Allah subhanahu wataala kamar yana ba da amsa ne ga wancan ƙarya da Yahudawa suka yi cewa su ba za su shiga wuta ba sai kwanaki ƙididdigaggu, alhalin suna manyan zunubai, alhalin suna ƙananan zunuban da sun ƙi su daina, alhalin suna yin mafi girman ma wanda shine shirka. Kaga kenan dukkanin sharuɗan shiga wuta sun tabbata a kansu. In dogewa akan ƙaramin zunubi yana sa a shiga wuta, za su shiga domin suna dogewa, suna yi, suna sake yi, suna sake yi, ba sa denawa. In babban zunubin da bai kai shirka ba yana sa a shiga wuta, za su shiga domin suna yi. Kai in ma babban zunubin ne na kolin koli wanda shine shirka ke sa a shiga wuta, suna yi. Da haka duk sharuɗan shiga wuta sun tabbata a kansu. Da haka su yi ƙarya su ce ba za su shiga wuta ba ma, wannan bai taso ba. Da haka malamai suka ce hikima ce ta zance a nan Allah ya yi, a madadin ya ce ƙarya kuke za ku shiga, sai ce a'a, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar, duk ma wanda yayi kaza zai shiga wuta, to kuma su suna yi. Kuma malamai suka ce wata hikima, da Allah ya ce ku za ku shiga wuta, to da mai magana sai ya fahimci cewa kamar iya Yahudawa ne za su shiga wuta, to amma ba haka ba ne. Kamar yadda su ma'abuta sauran addinai haka suke wa ƴan uwansu ƙarya, a ce in ka zama ba Yahude ko me kake sai ka shiga aljanna, kai da wuta haihata haihata. In ka zama ba nasare ko me kake sai ka shiga aljanna, kai da wuta haihata haihata. Kamar yadda suke cewa kunu hudan aw nasara ta tadu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. To amma shi musulunci ba haka ba ne ba. A musulunci duk wanda ya cika wannan sifar zai shiga wuta ko da yana amsa sunan musulmi. Kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar, sawa'an ba yahude ne ba nasare ne musulmi ne zai shiga wuta. Domin shi musulunci baya kare mabarnaci. A'a, shi musulunci so yake a daina barna, amma su sun mai da addinansu kawai mafaka ga mabarnata. In ka ce ka zama kirista, je kai duk abin da ka ga dama, za ka shiga aljanna. Wani malami mai amsa fatawoyi na addinin kirista aka ce a jihar Kaduna, aka tambaye shi wai wanda yake kiristanci zai shiga aljanna? Ya ce to kafin amsa ma bari yi dariya. Ya fashe da dariya kyak kyak kyak, ya ce ya ɗa da gidan ubansa. Kaga wannan ai ba addini ba ne, wasa ne. Wannan wasa ne ƙwarai da gaske. Shi yasa zaka ga a addinin kiristanci mace fa ta fita tsirara haramun ne.
A addinin Kiristanci shan giya fa haramun ne, zina haramun ce. Amma yau ka je ka ga kaso mafi yawa masu yin wannan laifukan su waye su? Kiristoci ne, saboda ana nuna musu ba matsala, ku yi kawai. Malam Bello ya yana ba da wani labari lokacin yana aiki a Federal Medical Center ta Sokoto. Ya ce wata rana an taɓa gayyatar su za a yi bikin wani daga cikin abokan aikinsu kuma Kirista ne. Ya ce ya je a matsayin malam, ya ce duk da an ce kar ya je, abokai suna ta cewa malam ne za ka je a coci za a yi. Ya ce a sai na je na ga kwakwaf. Ya ce da na je ku aka sa ni a haya tebur. Ya ce kuma ga fastoci sun zo, fasto wane, fasto wane, kowa ya gabatar da kansa, shine fasto wane daga coci wance, shine fasto wane daga coci wance, shi kuma shine Malam Bello ya ba musulmi daga masallaci kaza. Ya ce sai aka zo aka jere musu giya a gabansu. Ya ce ya taɓa ta, ya kalle ta da kyau, ya ce ya tabbatar giya ce, ba wai kunun zaki aka zuba a ciki ba, ya karanta. Ya ce to bari ya ga ya za a yi. Sai da fasto ya gama addu'a da komai, sai aka ce to a yi refreshment, kowa ya dan shakata. Ya ce sai ga fasto na gefensa ya ɗau giyar na ya buɗe ya cire mata kai, ta yi fuhu ya zuba a kofi. Ya taɓa shi ya ce ka san me a ciki? Ya ce ƙwarai na sani. Ya ce kuma za ka sha? Ya ce ƙwarai. Ya ce na gefensa shi ma ya buɗe tasa ya zuba, ya ce yan na taɓa shi na ce ka san me ce? Ya ce na sani. Kuma za ka sha? Ya ce eh. Ya ce to kaga bambancin mu da ku kenan. Mu yau in mu ne musulmai, mu malamai mu muke fara nuna wa mutane abu ba kyau sai su guje shi. Amma ku matsalar ku, ku malaman su ku kuke fara karya dokar, shi yasa suke biyo ku. Yace kuma aka zo aka fara rawa, suka tashi suka kakkama yan mata da kugu suka kakkarya suka da. Yace to ba akwai matsala. To yaushe kake tsammanin addinin Kiristanci zai gyaru da wannan tsarin? Ba zai gyaru ba. Wanda zai gaya maka Allah ya zama shine a farko wajen sabawa Allah, kaga abin ya koma wasa. Kuma tare da haka suna nuna musu za a shiga aljanna, za a shiga aljanna. To wannan shine ƙarya, abin da musulunci bai yarda da shi ba. Musulunci baya haka. Musulunci ba wani ɗan lela a cikinsa. Lelanka kawai ka ba Allah, lelanka ka yi addinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga dai diyarsa Fatima irin yadda yake son ta yake kaunarta, amma ya kira ta ya ce idan kina da buƙata na wani abun duniya wanda na mallaka a matsayina na babanki, ki tambaye ni in baki. Amma kar ki yadda ki ki bauta wa Allah, ki fake da babanki annabi ne, a je lahira Allah ya ne wa bayinsa hisabi, ki zo ki ce ai ke ƴar annabi ce, Allah ba zai kalle ki ba. Lokacin da ka zo ka ce ni ɗan annabi ne, yo yanzu Allah kake gaya wa kanka? Ai ya fi ka sanin kai waye. Ni da ban zama ɗan annabi ba, zaɓi na ne nake zama ɗan annabi. In so samu ne ko ya zama ɗan annabi. Da haka da Allah ya mai da kai ɗan annabi, yanzu ba hujja zai kafa maka, da dalili zai kama ka in baka bauta masa ba. Na girmama ka, ne maka kaza, ne maka kaza, na sa ka zama ɗan annabi. Ma'ana kai ka san doka, a gidanku ake faɗar doka, amma ka taka ka karya, to nan za ka ga ba sani ba sabo. To haka manzo Allah ya kira baffansa Abbas ya gaya masa irin haka, ya ce kar ka je lahira baka je da aiki ba, a zo ana raba wa mutane lada, ka zo ka ce kai baffan annabi ne, Allah ba zai saurare ka ba. Ya kirawo Safiya gwaggwansa ya ce ki aiki, in wani abu ne na duniya wanda na mallaka ki tambaye ni zan baki, amma kar a je lahira Allah yana raba wa mutane ladaddakin ayyukansu, ki zo ki ce ke gwaggon annabi ce, Allah ba zai kalle ki ba. Da haka manzo Allah ya ba da ka'ida gaban miya, ya ce man babba bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda a lahira aikinsa yasa aka kai shi baya, dangantakarsa ba za ta sa a kawo shi gaba ba. Domin shi Allah yana mu'amalantar bayi ne equally, daidai da daidai, dukkanin su bayi za su zo masa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk wanda ka sani a sama ko a ƙasa a ranar lahira da sunan bawa zai zo. In shugaban ƙasa ne kai a duniya ba za ka zo da sunan Mr. President ba, in gwamna ne ba za ka zo excellency wani ba, in sarki ne royal highness ba wannan, kowa zai zo ne tsirara gaban Allah, da sarki da bafadi da shugaban ƙasa, gwamna da chief detail da bodyguard da ADC, duk haka za a tashi tsirara, saboda Allah ya hukunci na adalci. In an bincika ayyukanka an ga ka cancanta a baka riga ka sa, a tufata ka a sa ka aljanna, sai a tufata ka. Amma in baka cancanta a sa maka riga ba, to yadda ka tashi tsirarar na haka za a ta sake ka kuma zuwa wuta shikenan. Wannan shine babban abin da ya kamata ma'abuta addini su sani, wanda kuma wannan shine gaskiya bisa ga amana Allah. Wannan shine abin da musulunci yake koyarwa. Amma abin mamaki zaka samu yau akwai masu jinginuwa da musulunci a jiki, amma iya su dora wa Qur'ani saboda wulakanci.
Mutanen da sun halatta wa kansu yin komai, za su sha giya, za su yi zina, ba za su yi sallah ba, saboda suna wata ɗariƙa kaza. An ce duk wanda ya ga shehun ɗariƙan ko ya yarda da shi kawai tikitin aljanna ne. Shehun kuma shi ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani id annani khalifatu Tijani. Yace da mai so na da wanda ya taba gani na duk dan aljanna ne. Aka ce Shehu saboda me? Yace ni halifan Shehu Tijani ne. Shi yasa da yawan shugabannin kiristoci na wancan lokacin ya ba su aljanna. Shi yasa mabiyansa da yawa sai su daina sallah saboda Shehu ya ce in dai kana son sa. To abin tambaya, Shehu ya fi annabi ne? Kafiran Maka duk ba su ga annabi ba, tare aka haife su, su Abu Jahal su waye duk tare suka tashi da manzo Allah, ƴan Makka ne, sun san shi ya san su, amma ganin sa da suka yi bai sa su aljanna ba, sai ganin Shehu ya sa aljanna. In dai ganin annabi baya sa ka ka zama dan aljanna in baka bi shi ba, to waye kuma ganin sa zai sa ka zama dan aljanna? Kaga ka ruɗe kanka, ka yaudari kanka. San annabi kadai ba tare da imani da shi ba, ba zai sa ka zama dan aljanna ba. Nawa ne wanda suka so annabi amma da ba su yi imani da shi ba su shiga aljanna ba? Daka ba mujarradul hawa shi ke mai da kai dan aljanna ko musulmi ba, a'a, dole ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni sannan yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Inda gaske mai son Allah ne kai, to kai imani da shi kuma ka bi manzansa, to sannan shi kuma sai ya soka, sai ya gafarta maka zunubanka, sannan ya saka aljanna. Da haka bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Akwai qira'ar wa ahatat bihi khati'atuhu, qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi, ma'ana khati'a da lafazin mufrad ana. Amma akwai qira'ar Nafi'ul Madani wa ahatat bihi khati'atuhu da jam'i ba da ifradi ba. Sai Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gargari, ulaika ashabul janna, su kuma su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, wanda za su dawoma a cikin ta. To kaga a nan Allah ya raba gaddama. Ubangiji bai ce ba kai annabi Muhammadu da mabiyanka ku ne yan aljanna, domin in Allah ya faɗi haka duk da hakan ne sai su ga an yi son kai. Bai ce ba ku Yahudawa da ku da kaza da kaza ku ne yan wuta, sai su ga an yi son kai. To amma sai Allah ya ba da sifofi, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya mummunan aiki sawa'an a cikin mu ko a cikin su, wa ahadat bihi khati'atu, miyagun ayyukansa suka rufe shi, wannan dan wuta ne, sawa'an sunansa ba Yahude ko sunansa musulmi, sawa'an balarabe ko baƙar fata, ba Indiye ko dan Afirka, dan Europe ko dan Asia, wannan kawai sifa ce. To haka nan wallazina amanu wa amilus salihat, duk wanda ya imani ya aiki nagari, ulaika ashabul janna, su ne yan aljanna, sawa'an ba Yahude ne, ba Nasare ne, musulmi ne, dan Afirka ne, dan Turai ne, dan Asia ne, sifa ce ba suna ba ne ba. An gane ko? Da haka da yawa daga cikin Yahudawa akwai wanda suka cika wannan sharaɗi na shiga aljanna, amanu wa amilu salihati, za su shiga aljanna, tare da ba su da yawa in ka hada da sauran da ba su yi ba. Da yawa kuma daga cikin musulmi akwai waɗanda suka cika waccan sifar ita kuma ta shiga wuta, kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atuhu, kuma zai shiga wuta. Wannan shine tsantsar adalci na Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan zai faɗi yan aljanna sai ya faɗi sifa a madadin ya faɗi suna, in zai faɗi yan wuta sai ya faɗi sifa a madadin suna, domin in sunaye ne to maganar za ta yi tsawo. Yanzu ka ce wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, wani ɗan aljanna, ai ba za ka iya gama ba. Amma duk wanda ya cika sharaɗi kaza ɗan aljanna, ka huta. Duk wanda ya cika sharaɗin shi kenan. A madadin ka ce wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, wani ɗan wuta, ai da yawa za ka gaji, kuma ƴan wutan ba su ƙare ba. Kamar sai ka ba da sifa, duk wanda ya kaza ya kaza shine ɗan wuta, shikenan. Da haka duk inda aka je sai a faɗi wannan criteria ɗin da wannan sharuɗa da muwasafat, duk wanda ya cika shi kenan. Da haka wallazina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa yuzkaru hahuna, a daidai nan malaman tafsiri sukan ambaci wannan hadisi allazi rawahu al-imam Ahmad, wanda Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaito, an Abdullahi ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala ya ce, iyyakum wa muhaqqiratid dhunubi, a hirɗinku da raina zunubi, duk kankantar zunubi ka daina raina shi, ka rinka kallon girman wanda ya ce kar a yi shi, ba zunubin za ka rinka kallo ba.
Domin idan mutum ya san girman Allah, to ko me Allah ya ce ya bari zai bari. Na daga cikin abin da yake sa muke aikata zunubi ƙarancin sanin girman Allah a zukatanmu. Shi yasa su kuma mala'iku ba sa zunubi saboda sun san waye Allah, sun fi mu sanin sa. To da haka yana daga cikin abin da ke taimaka maka wajen ba za ka yi laifi ba, sanin waye ya hana laifin. To sau da yawa mutane ba sa kallon wanda ya hana laifin, sai su rinka kallon laifin dan abu kaza. To wannan kuma shi yake jefa da yawa daga cikin mutane cikin bala'i. Da haka manzo Allah ce iyyakum wa muhaqqiratiz dhunubi, a hirɗinku da wulaƙanta zunubai, bai musu kallon hadarin kaji, kallon ba su taka kara sun karya ba. Manzo Allah ce fa innahunna, domin ku sani su zunubai ƙanana, yajtami'ina ala rajuli, su suke tattaruwa ga mutum, hatta yuhliknahu, har su jefa shi a cikin halaka. To da haka wulaƙanta zunubi ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Mai ruwaya Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daraba lahum mathala, manzo Allah ya buga musu misali, kamathali qaumin, ya ce kamar misalin mutane ne, nazalu bi ardi falatin, suka sauka a wani daji. Fa hadara saniqul qaumi, sai suke so su yi wani abu. Fa ja'ala ar-rajulu, sai ɗaya daga cikin su ya tafi, yanqaliqu fa yaji'u bil udi, ma'ana suke so su dafa abinci. Sai aka ce to babu itace, kowa ya je ya kawo itace. Sai wannan ya tafi, kuma wajen sahara ce, wannan sai ya dawo da tsinke ɗaya ya ce ni tsinken nan kawai na samu, wancan ya dawo da tsinke ɗaya ya ce ni ma tsinke ɗaya na samu. Hatta jama'u sawadan, da wannan tsinke tsinken da suke kawowa sai da suka tara dami guda bin, wa ajjaju naran, suka kunna wuta. Fa addaju ma qazafu fihi, suka dafa duk abin da suka jefa a cikin wannan wutar sai da ya dafa ta. To kun ga wutar asali ta sili-sili na kirare ne ko na tsinkaye, a ba ka ga yadda ta girma ta haɗa wuta babba kuma har ta dafa dukkan wani abin da ake so a dafa. To haka misalin zunubi yake, idan kana ganin ɗan ƙarami ne kuma ka ci gaba da yi, to ana nan ana nan shi zai taru, in an je lahira ka ga ya zame maka ɗingime man dutse, ya tsorata ka, ya firgita ka, kuma ba yadda ka iya da shi. To da ka mu kiyaye wulaƙanta zunubai, mu rinka kallon girman Allah a madadin kallon zunuban. Saboda lokaci ya ja, insha Allah a haka za mu dakata, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Kuma gobe kamar yadda aka sani rana ce ta rufewa, so da haka gobe ma kwata-kwata ba karatu za mu ba, tambayoyin da suke hannun mu su za mu ɗan tattara mu amsa, sai kuma sauran jawabai su biyo baya. Da haka insha Allah dai a wannan shekara to mun tsaya a ƙarƙashin wannan aya, sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa in muna da rai da lafiya sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.